A daidai lokacin da aka shafe kwanaki 100 da wancan hari da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai wa wancan jirgi da ya taso daga birnin tarayya Abuja zuwa jihar Kaduna, har yanzu dai akwai da yawa daga fasinjojin wancan jirgi da ke riƙe a hannun wa'ancan 'yan ta'adda. Babban abin da ya sa 'yan uwa da iyalan waɗannan mutane ke ci gaba da roƙon gwamnatin tarayya da ta yi duk abin da za ta yi wajen ƙwato 'yan uwan nasu. Ga dai tattaunawar da ɗaya daga cikin wakilanmu, Khadija Ahmad Ismail, ta yi da ɗaya daga cikin iyalan waɗanda a yanzu haka ke hannun 'yan ƙungiyar ta Boko Haram da suka taso a wancan jirgi.
Da fara za mu so mu ji cikakken sunanka.
Sunana Imran Ahmad Rufa'i.
Malam Imrana, yau ne kwanaki 100 da suka cika na wannan ibtila'i da aka samu a jirgin ƙasa na Kaduna. Me za ka iya cewa dangane da ibtila'in da ya faru a wannan rana?
To, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne wanda ya faru kuma ya shafi ba mu 'yan uwan wa'annan bayan Allah da wannan ibtila'i ya faɗa ba, ya shafi ƙasa ga baki ɗaya. Sabida abu ne mai tsananin tashin hankali da ban tsoro a ce har za a iya tsaida jirgin ƙasa mai tafiya a kashe mutane kuma a yi garkuwa da mutane daga cikin jirgin nan.
Suna ikirarin cewar za su yayyanka sauran su watsar da su kenan. Wani irin taimako kuka nema ga gwamnati don ganin an kuɓutar da wasu, ko kuma ku kanku wani irin ɗaukar mataki kuka yi don ganin 'yan uwanku sun kuɓuta daga hannun wa'ancan azzaluman?
To, mu na farko matakin da muka ɗauka shine addu'a da roƙon Allah. Shi kaɗai ne matakin da muka ɗauka kuma wanda za mu iya ɗauka halin da ake ciki, sabida mutanen nan sun ce da gwamnati suke so su yi magana. Mataki na biyu kuma mun ta kira ga gwamnati na ta yi duk abin da za ta iya yi ta fiddo mana da 'yan uwanmu. Dalilin mu kuma shine tsaro na rayuwa da dukiyoyi a dokan Najeriya ya rataya akan gwamnati. Na biyu kuma abun nan da ya faru ya faru ne akan property na gwamnati. Wa'annan bayan Allah sun biya gwamnatin Najeriya kuɗi suka shiga jirgin gwamnatin Najeriya saboda a kawo su daga Kaduna zuwa Abuja, wannan abu ya faru. Kin ga bisa ga wa'annan dalilai wannan abu da baki ɗaya ya rataya a wuyan gwamnati. Muna kira kuma muna ƙara kira ga gwamnatin Najeriya ta yi duk abin da za ta yi ta karɓo wa'annan bayan Allah hannun mutanen da ke garkuwa da su.
Wani irin barazana kuke fuskanta a yanzu idan kuka tuna 'yan uwanku suna hannunsu ba tare da sun kasance da ku a waje ɗaya ba?
Muna fuskantar barazana ƙwarai da gaske ta damuwa da baƙin ciki da kunci. 'Yan uwa suna cikin mawuyacin hali na damuwa da fargaba. Bacin damuwa da fargaba kuma wa'yansu suna cikin yanayi ma na rashi, saboda waɗanda ke ɗauke da gida za a ce ko iyalai suna ci hannun wa'yancan mutane. So wa'yansu abinci ma ya fara gagararsu. Sai ko da yaushe dai muna ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Kuma ba mu kaɗai ke cikin damuwa ba, 'yan uwan wa'annan bayan Allah da aka yi garkuwa da su. Mutanen Najeriya ga baki ɗaya suna cikin damuwa da kuma fargaba na wannan ibtila'i.
To, muna godiya sosai, Malam Imrana.
Ko da ajiya ma dai wasu mutane sun kai hari kan tawagar shugaban ƙasa a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma jihar Katsina. Babban al'amarin da ke ci gaba da kaɗa hantar 'yan Najeriya kan domin dai samun nutsuwa na sahihancin tsaro ko da kuwa a cikin gidajensu ne.